Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ƙaunar Mu, wanda Mamungi ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kama ku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana comment, ku mana like, sannan ku mana sharing. Ƙaunar Mu kashi na huɗu. Tambayar sa ta inda ‘yar uwanta Hamida take, shi kansa sai yanzu ya tuno da Hamida, sai ya mata jagora zuwa can ɗakin Hamida inda yake da doguwar tazarar gaske tsakanin matattakalan ɗakin ta da na ‘yar uwan nata. Shi ya rinka yin sallama amma ba a amsa ba, kuma ya san bai ganta ba a nan ƙasa tun bayan barin sa ɗakin da ya yi ɗazu da ya kawo mata kayan. Kallon Fifi yana faɗa mata cewa Hamida bata amsa ba, sai Fifin ta matso a dama kusa da shi da ƙofar ta manu da nufin yin sallamar da kanta. Nan ma kamshin turarenta ne ya kusan sumar da Khalid a tsaye. Wani sanyin yanayi ya ji wanda har cikin zuciyarsa yake jin dirinsa. Bai san menene yake ji game da ita ba, amma yana mutunta wannan abun ko ma menene shi. Haka Fifi ta rinka doka sallama wani na bin wani kusan sau huɗu, but babu amsa daga ciki. Nazari ta ta kira ta da pet name ɗinta da ta saba kiranta da shi, ko da za ta gane ita ɗin ce. Don haka ta hau kiran sunan Hami, Hami, Hamida, sai shiru. Nan ma duk haka bata sami amsa ba. Da rashin jin daɗi a fuskarta ta juyo ta kalli Khalid da shi ba sunan Hamida ko amsa sallama take gabansa ba, illa ita mai yin sallama da kiran sunan, wato ita kanta Fifi ɗin. Cikin matuƙar yanayin damuwa ta ce, "Hamida bata amsa ba, ko bacci take yi ne?" Kallon ta yana faɗin, "Ƙila baccin take yi." Gyaɗa kai ta yi tana ɗan juyi tana daɗa kallon ƙofar daga haka har suka juya zuwa ƙasa nan main falo ɗin gidan, inda a nan Mufidan ta ga tsantsan gata don abinci kala-kala aka baza a babbar dardumar cin abinci duk don saboda ita. Farin ciki ne ya buwayi zuciyarta, ta rasa ina za ta saka kanta da irin wannan soyayyar da ake nuna mata duk ita ɗaya. Ami ce ta taso cikin fara'a ta tarbe ta, tana mai yaba kyawun da ta yi haɗi da yaba ƙamshinta. Ita kuma ta rungume Amin tana faɗin, "Ami, duk ke ce kisila ai kyan da na yi, don kaf kayayyakin da ke gaban mirror ɗin da ɗakina ban taɓa ganin irinsu ba, ko da na yi amfani da su sai na ga ashe ni ɗin baƙuwa ce a fannin kayan ado. Ami, na gode da soyayyarki gare ni. Na san ko da a yau na mutu na bar duniya, na ga masoyana, kuma na yadda da ƙaunar da suke kuma nuna mini." Jin kalmar mutuwar da ta kira sai da Ami ta ji bugun zuciyarta ya daɗu, dan sam ba ta son jin wannan kalmar, bare har ya kasance alaƙanta shi ne akan Fifi. Daɗa rungume ta tana danne hawayen da ke ƙoƙarin fin ƙarfinta ya fito, murya na rawa ta ce, "A'a Mufida, ki daina cewa haka, ba za ki mutu ba har sai kin ga 'ya'yanki, sai kin more su, su ma mun gansu tare za ki rayu da 'ya'yanki kamar har girman su da yardar mai rahama. 'Ya'yanki ba za su yi maraicin rashin uwa ba kamar yadda ke kika taso cikinta ba. Allah ya ji kan mahaifiyarki." Hajja da ta riga da ta fara hawaye tun bayan jin kalmar mutuwar da Fifi ta, sai ta kasa haƙuri ta yi magana ta ce, "A'a Mufida, ba yanzu za ki mutu ba, kuma ba na son ƙara jin kalmar nan ta fito daga bakinki." Kallon ta Fifi ta kuma kallon Ami da yanzu ta raba jiki da ita, kuma juyawa ta kalli Khalil da shi ma ya ɗan shiga wani yanayi, sai ta barar da zancen, duk da ta san ita ɗin ba mai tsawon rai ba ne. Rayuwarta mai iya datsewa ne a any moment, kuma ita so take ta saka murmushi a fuskokin kowa kafin ta rabu da su, ba wai ta rinka saka su a damuwa ba. Ba zata ta hau yin dariya tana faɗin, "Ami, Hajja, Khalid, kun bani dariya, ashe haka kuke wasa fa kawai nake maku, dama gwada ku ne don in ga yawan son da kuke mini, kuma na gani." Ta gwalo ido cikin wasa, "Sai dai Hajja, ban gane me kike faɗa ba. Faɗa min gaskiya, hala dama kin matsu ne in tafi in baki wuri don ki ƙwace mini saurayi."
Da sigar tsokana ta yi magana inda duk ta saka su dariya ka ba kaɗan ba. Duk da akwai kalmar rabuwar nan dai a wannan zancen nata, but ta saka su nishaɗi. Ganin duk sun saki ransu yasa ita ma ta taya su dariya har dai suka zazzauna aka hau serving nasu abincin. Sosai Fifi ta ci abincin don ba za ta iya tuno rabon da ta ci abincin gargajiya irin ta ƙasar ta Najeriya ba. Sai yanzu kuma da yake abincin da cikakkiyar soyayya aka bata shi, sai ta ji kawai ƙaunar family ɗin nata na ƙara ninkuwa a zuciyarta fiye da ƙarfin ta san su in person. Da suka gama cin abincin ne Khalid ya mata tayin fita zaga gari kafin dare. Ai kuwa bata ja da tayinsa ba, don ita kanta ta fi son haka. Ko ba komai ta san za ta fara ajiye tarihi a memories masu wuyar mantawa, musamman tare da ɗan uwanta kuma wani ɓangare na rayuwarta wanda bata sanya za ta fassara sa ba. Da kazar-kazar ɗinta ta tashi daga kan dardumar tana mai yi wa Ami da Hajja godiyar saka ta jin ita ɗin wata ce a gare su, haɗi da yi masu sallama sai sun dawo. Sosai Hajja ta rinka gargaɗin Khalid akan kar ya kuskura ya yi tuƙin ganganci da zai jigata jikin Mufidar. Shi dariya ma Hajjan ta bashi, ganin yadda duk hankalinta ya bi ya tashi akan kar a taɓa lafiyar takwarar tata. Ita Fifi in ta nata ne bata ƙi a yi ta wrong driving ba, don ta fi son hakan saboda ya fi daɗi da saka annashuwa a gare ta a kuma zuciyarta. Juyawa su kenan da nufin fita Hamida ta bayyana a gabansu tana saukowa daga sama. Tun daga kan babbar dardumar idanunta ya nuna mata har an yi family lunch an gama, kuma cikin nishaɗi aka yi sa don ga yadda abincin ya barbazu, alamar mutane daban-daban ke ba mutum ɗaya ba abinci. Babu inda hankalinta ya kai sai ga Fifi, wani abu ne ta so ya tsaya mata a ƙirji ta rasa abin yi ta yi. Idanunta ne ya dawo kan ‘yar uwarta da tunanin da mutumin da ta jima da mai masauki a zuciyarta. Bayan an gama cin lunch ba tare da ita ba, yanzu kuma fita za a yi ba tare da an damu da neman ta ba. Idanun Fifi ne ya sauka akan Hamidan da ta tsaya cak a port to the last step, ta kasa ƙarasuwa ta bar tsabar daurewar kan da ta tsinci kanta a ciki. "Hami, tun ɗazu nake ta neman ki, sai da fa Khalil ya zo ya nuna min ɗakin ki. Muka zo tare. Kin yi bacci ne? Mun yi ta yin sallama baki amsa mu ba. Hope you are okay, dan yanzu fita zamu ni da Khalil. Ya ce zai kai ni in zaga gari kafin dare. Na san ba za ki taho ba, ko na ce ki ina son don haka ko na ce ki ina so don haka mu sai mun dawo. Go ahead, I'm sure you will love the lunch da Ami ta haɗa mana. Na gargajiya ne mai daɗi, just enjoy har mu dawo, okay sis?" Ƙarasa magana ta yi tana mai ɗan buga kafaɗarta alamar comforting ɗinta take son yi cikin nuna tsananin damuwarta a kanta. Hamida kuwa bata ce uffan ba. Bayan haka Fifi ta juya ta fita, Khalil na bin ta a baya. Suna magana ƙasa-ƙasa suna dariya, wanda kuma kunna wutar ƙiyayyar Fifi a zuciyar Hamida. Su Ami da ke daga cikin falon ɗin ne ta tsaya ƙare makallo cikin kitsa maganganun ganin wai duk wannan abin da ya faru babu wanda ya lura da ita, kuma ba a aika a kirawo ta ba. Haka suka ci abincin su cikin farin ciki, ita kaɗai ce ake wa wariyar launin fata don bata cancanci ƙaunar kowa daga cikin family members ɗin nata ba. Wannan baƙin ciki da me ya kama? Fasa sakowar ta kawai ta koma ɗakin ta. Duk da haka bata sami natsuwar zuci ba, sai kawai kawo take ta yi. A ƙarshe zuciyarta ya saka mata ta tafi ɗakin Fifi don ganin ko nan ma an nuna bambancin kamar ko da yaushe. Fitowa ce ta nufi hanyar babban balcony ɗin da ke upstairs da nufin tambayar ma'aikatan gidan ɗakin Fifi. Tana tafe ta ga gilmawa wata, sai ta yi saurin kiranta ta tambaye ta ɗakin Mufida. Ai kuwa ta kai ta har ɗakin, inda da shigarta ta ga abin da ya girgiza mata zuciya da ruɗinta, don in akwai aljannar duniya to ɗakin Fifi ya dace da wannan sunan. Komai ya yi, kusan duka abin da take muradi su aka zuba a ɗakin Fifi. Abin nan ya sake tayar mata da hankali. Da ne damuwarta ta fita a ɗakin Ta koma nata ɗakin, ba ta jin marmarin ɗanɗanar abincin gidan ma, don haka cookies ɗinta da ta zo da shi a jaka ta fito ta hauci tana jin ciwo a zuciyarta. A haka tun tana dannewa har ta yi kukan bambancin da ake nuna mata har ta bar hawayen suka zubo. Shaiɗan kam sai da ya ƙara tunzura zuciyarta yake yi ta riƙa saƙe-saƙe kala-kala akan 'yar uwar nata. Daga baya ta ɗauko laptop ɗinta don rage zogin da zuciyarta take mata. Duk wayar ta kam bai da amfani komai, don in dai wai don a kira ta ne don jin ya take bayan ta bar ƙasar Germany, to ta san yaudarar kanta za ta yi don ba kiran nata za a yi ba. Ita kanta ta san zuwa yanzu favorite ɗin kowa da kowa ta amsa kira ya fi sau a ƙirga daga saukar su hala har yanzu da suka fita da mutumin da take ji da shi a zuciyarta ma hakan ne. Tunowa da yanayin farin cikin da suka fi fita ciki ɗazu suka fita ɗazu yasa ta ji kamar ta yi masu mummunar addu'a, amma haka ta daure ta maida idanunta ga kallon da ba wani gane shi take yi ba. Don hankalin nata ba akan kallon yake ba. Fitar su a gidan Khalid ya fara tuƙinsa a hankali gudun kar ma wani ya gani a je a faɗa wa Hajja. Yana hawa kan titi ya kalli Fifi ya ce da ita ta gyara zamanta da kyau. ‘Yan mata, za mu fara tuƙin mu ko? Murmushi suka maida ma juna. Ita a daɗinta don dama hakan ta fi so. Tun daga haka sai ya ƙara speed ɗin motar. Yana tuƙin juye-juye, in yayi sai ya kalle ta ya ce, "Speed ɗin yayi?" Sai ta girgiza kai suna dariya. A haka sai ya ƙara gudu. A haka a haka ya rinka ƙara speed har ya ƙure zuwa last speeding point ɗin, inda Fifi sai ihun murna da daɗi take ta yi don tunowa take yi da last drive ɗinsu a Germany tare da ƙawayenta. Wurare da dama ya kai ta ya kuma bata dukkan lokacinsa cikin sukuni, bai yi rushing ɗinta ba, komai a natse ya barta ta yi. Tun daga gidajen ganin kayan al'ajabi da aka bar su a buɗe a wannan lokacin don har wuraren shaƙatawa sai da Khalil ya kai Fifi, kuma bai gajiya duk wani tambayar da za ta yi mai akan abin da ta gani haka zai ta bata cikakkiyar amsa mai gamsuwa. Su da suka ce za su dawo kafin magariba, sai gashi sai 7:24 daidai Khalil ya ja birkin motar da suka fita da shi. Hannunsa cike da shopping bags da packet A3 lasers, duk na Fifi Khalil ɗin ne ya siyo mata don kawai ya faranta mata. Dawowar su yayi daidai da leƙowar Hamida ta window ta ɗan tun ɗazu ta damu ta ga tana ta duba lokaci tana leƙa window saboda bata ji muryar kowa a cikin 'yan gidan ba. Alama ne na cewa 'yar lelen tasu bata nan, don haka annurin gidan ma dole ya ɗauke na ɗan wucin gadi. Tana kawo kanta kuwa ta hango Khalid na buɗe ma Fifi mota har ta fito tana mai dariya. Hannunsa ya saka a mota yana kwaso tsarabar outing ɗin da suka fito. Sosai Hamida take ganin cikakken view ɗin na duk abin da take faruwa a nan farfajiyar gidan sakamakon hasken ƙwayayen lantarkin da ya dallare gidan ya haska ko ina. Tsaye take tana kallon su, wayar da ke hannunta ta daɗa damƙewa don saura ƙiris ya faɗo daga sama zuwa ƙasa. Kasa riƙe hawayenta ta yi kawai ta bar su suka rinƙa fitowa babu murya bare wani reaction da ta yi. Wannan tsantsar hawayen baƙin ciki da takaici ne ke bin fuskarta wanda ya samo asali ne daga cikin zuciyarta. Kasa ci gaba ta da kallon nasu kawai ta koma ciki haɗe da buga ƙofar window ɗin, wanda su kuma daga ƙasan suka ji ƙarar bugun dan da ƙarfi ta yi, kuma dama windon asalin metal ne mai kyan gani da tsada. A hanzarce duka suka ɗago kai suka dubi windon wanda babu alama kowa. Kallon junansu suka yi suna mamakin wa zai aikata hakan, amma da yake abin da ke gabansu ya fi ƙarfin wannan 'yar hayaniyar sai suka ci gaba da hirarsu kamar ba a gida ɗaya za su kwana su tashi ba. Sai da aka fara kiran sallar isha'i sannan suka ƙarasa ciki, inda suka tarar da abinci shaƙe saman dining table, alamar ba a ma ci abincin ba don komai a shirye yake neat, babu kowa. A ranta ta ce kenan sun shiga yin sallar isha'i. Murmushi tai tana mai karɓar wasu daga cikin kayayyakin nata, shi kuma yana riƙe da wasu. Haka ya raka ta har ɗakinta ya ajiye mata kayan yana mai nuna mata kar ta yi lattin fitowa dinner. Ta amsa ta hanyar gyaɗa masa kai.
Bayan fitarsa ne ta saka wa ƙofar lock ta wani daka tsalle da dariya, don yau is one of the best day da za ta iya kirgawa na sakawa har cikin tarihin rayuwarta. Kusan duk abubuwan take buƙatar sani a rayuwar Khalid ɗin nata yau ta san kaso 80, kuma ta san da sannu za ta gama sanin sauran halayensa. A tunaninta da nazarinta, gaba gaba kaɗan ita da Khalid ɗin za su yi sabon da ba a yi zato ba, don halayyar su kusan iri ɗaya ne. Yanda take son morewa ta ji daɗin rayuwa, haka shi ma yake. Ire-iren surutun da take sha'awar sakawa shi ma, suturar da take sha'awar sakawa shi ma haka yake. Bata san ina za ta saka kanta don tsananin farin cikin da annashuwar da Khalid ɗin ya saka ta a ciki yau ba. Mannewa ta yi da jikin wardrobe ɗinta, tana ta yi wa kanta murmushi, tana ƙara tuno awannin da suka gabata kafin yanzu. Jin ana sallame sallah yasa ta yi wuf ta shige toilet don yin alwala, don dama ko magariba ba ta yi ba. Ga isha'i ta yi har an idar. Sai da ta wanka ta kimtsa kanta ta yi sallolin nan, ta fito ta nufi hanyar sashen yar uwarta Hamida don ganin ya lafiyar ta yake, don a ɗazu da suka fita rabin hankalinta na ga tunanin yar uwar tagwaicin nata. Ganin yadda duk ta bi ta kasa sake jikinta kamar ba cikin family ɗinta take ba, abin na matuƙar damun Fifi. Tsayuwar da ta yi sallama a bakin ƙofar ɗakin Hamida ya kai kusan minti 5 tana ta sallama da ɗan bubbuga ƙofar ɗakin, amma ba a buɗe ba, kuma ba wai don bata ji ba ne, a'a, kawai jin buɗewar ne kawai mai ɗakin bata yi ba. Har Fifi ta gaji ta duba namba ɗin Hamida da zuma kiranta, a ganin ta ko bacci take yi, amma in ta ji ƙarar wayar ƙila ta farka. Sai kuma ta ga wani kiran ya shigo wayarta. Duba nambar ta yi ta ga daɗin su ne, don haka cikin sauri ta ɗaga kiran, kuma a daidai wannan lokaci ne aka buɗe ƙofar. Ta ƙarasa shiga ɗakin ne wayar na saƙale a kunnenta, tana gaida daɗin nasu cikin shagwaɓa. Ita dai Hamida tunda ta buɗe mata ƙofar ta koma ta zauna bisa sofa da ke ɗakin, bata kuma ɗago kanta ta kalli Mufidan ba, don ta san wanda take wayan da shi ba kowa ba ne face daɗin su, wanda ita ko ɗigon miss call ɗinsa bata sami arzikin samu ba. Daɗin mamakin Hamida shine lokacin da ta ji Fifi tana cewa, "Daddy, ai gashi yanzu na dawo na ɗaga kiran, ɗazuma da ka kira muna tare ne da Khalid. Ya kai ni zagayawa gari, kuma ma ai Daddy, tun bayan sakowar mu, in ban manta ba, maganar mu da juna sau takwas fa ka kira ni kenan, and I have been okay tun ɗazu har yanzu. Ka daina damuwa, ka ji Daddy na? I'm fine wallahi. Ko ka manta tare da Ammi da Hajja da Khalid nake, duk fa cikin family nake, sannan ga 'yar uwata abin alfahari na Hamida." Dan shiru ne ya biyo bayan maganar da Fifin ta. Hamida kanta a ƙasa tana auna irin tsabar ƙiyayyar da ake mata a cikin ahalinta, kamar ba za ta kamar zama ba zama tare suka yi da Fifi cikin ciki mahaifiyarsu ba, sannan aka haifo su tare suka yi rayuwa yau a tare suka yi rayuwa a tare ba. Ita ce za ta zamo bare da ba a san tana raye ba, ko dai ta mace ne da har ba a lura ba. Eight miss call daɗin su ya yi ma Fifi, ita tana nan tana ta jiran ganin kiransa, sau ɗaya bai kira ta ba. Even after seeing her three missed calls bai bi kiran ba, sai Fifi da ya kira ta har sau takwas. Abin yana cin mata rai matuƙa. Waya ta ji a kunnenta kuma shine ya ankarar da ita cewa a take muryar daɗin su ta ji yana ce mata, "Hamida ta, yaya kuke? Kina lura da ƴar uwarki kuwa? Na ga kiran ki har sau uku amma bana kusa, kuma da na dawo na gani sai na yi tunanin tare kuke da ƴar uwarki, don haka na kira ta, in ya so ita sai ta baki mu gaisa kawai." Hamida ta ce, "Hmm." Ya ce, "Da fatan ke ma kina jin daɗin gidansu amma naku." Murmushi mai ciwo ta yi jin wai ashe ya ga miss call ɗinta nata ma amma bai biyo ba. Ba sai ya kira wacce ta fiye mai soyuwa a zuciyarsa, sannan sai yanzu ne zai yi tambayar ta akan jin daɗin zaman gidan, wanda inda za ta sami dama da mutumin da ya cancance ta, to za ta sanar da shi irin rayuwar da ta fara ginawa a 'yan watannin da ta tsinci kanta a ciki, a cikin gidan da take ganin tana iya bugun ƙirji ta yi alfahari da shi. "Daddy, komai alhamdulillahi," iya kalmar da ya iya fitowa daga bakinta kenan, sai ta shiru. Ko me ya kuma ce mata? Sai ta miƙo wa Fifi waya tana tashi daga wurin don bata muradin jin ci gaban hirar tasu.
Sai da ta tabbatar sun gama sannan ta fito da fake face ta fuskanci Fifin tana faɗin, "So ya outing ɗin naku ya kasance?" Ita kaɗai ta san ƙarfin halin da ta yi kafin ta yi tambayar nan. Tunaninta kamar kullum Fifi za ta hau zayyano mata komai da ya faru ne dalla-dalla, sai dai yau ta ga akasin haka. Dan Fifi yi ta yi kamar bata ji tambayar ba, ita aiko mata da nata tambayar. "Hamida, miye ne wai ni kam me ke faruwa da ke ne? Tun zuwan mu ƙasar nan duk yanayinki ya sauya, kamar baki ji daɗin tahowar mu ba. Ko dan nan ƙasar ba ta mu ba ne ba ko? Ba ta mu ba ne ko? To duk fa fara'arki ta ɗauke, baki walwala Hamida, baki sakin jikinki da ni, na rasa gane maki Hamida. Please dan Allah ki sanar da ni damuwarki, kin ga duk duniyar nan baki da wacce zaki iya bayyana wa damuwarki sama da ni." Hamida ta a tare muka taho duniya, duk da ni ɗin ba mai cikakkiyar lafiya bace kuma ina iya barin duniyar ma a kowane lokaci. To in baki faɗa min damuwarki ba, ta yaya kike so in taya ki saka farin ciki a rayuwarki da fuskarki wadda ba za ki taɓa mantawa da shi ba ko bayan na bar duniya? Fifi kamar za ta yi kuka haka ta ƙarasa maganar. Kallonta Hamida ta tana jin maganganun ‘yar uwar nata tsanake har yana son yin tasiri a zuciyarta, don ta san bayan matsalar ciwon nan da ke damunta, in ba don an ware ta ba, to da rayuwarsu ba a haka zai ginu ba. Dan sarai ta san Mufida ba ta da son kai, ba ta da ƙyashi, amma wasu lokutan abubuwan da ke faruwan ba sai take ganin kamar Fifin na da son kanta da yawa wajen janye komai da kowa. Matsowa Fifi ta yi ta riƙo hannuwanta biyu cikin nata tana kallon cikin idanuwanta haɗe da kuma yi mata tambayar, "Ko dai nan ɗakin bai maki ba ne, mu yi musayar ɗaki ne, ki koma wancan nawa ni in dawo nan?" Kallon ta Hamida ta ci gaba da yi kafin ta cire hannunta a cikin na Fifin ta miƙe tsaye tana faɗin, "A'a Fifi na, ko ɗaya cikin tambayoyinki babu wanda ke damina. Yanzu ki zo mu je mu ci abinci, don kin ga sai da Daddy ya kuma min gargaɗin kar in rinƙa barin ki da yunwa, in kula masa da ke. So Miss Khadijat Mufida Mande, can you go for our dinner now?" Sunan da ta kira ta da shi ne ya saka ta murmusawa, don da sigar tsokana ta faɗi sunan. Fifi tana son sanar da Hamida sirrin zuciyarta game da Khalid, amma sai ta ga kamar lokaci bai yi ba. Gani take zai fi in ta bari abin ya ƙara ƙarfi sai ta faɗa wa 'yar uwan nata. Tare suka fito suna ɗan hira kaɗan kaɗan har suka ƙaraso main falo suka nufi dining table ɗin. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.